Abubuwan da muka tarar a wannan kasuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna addu'ar Allah Ubangiji ya dafa mana a wannan tafiya da muke ciki, da kuma ‘yan uwa ku sa ma addu'a. Kasuwar Ƙofar Wambai mun karɓe ta a cikin wani irin yanayi wanda cikin yardar Allah za mu iya yin mu gurin mu ga mun seta ta. Sunana Nasihu Ahmad Garba, wanda aka fi sani da Wali Ɗan Cana. Ina godiya ga shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya ci gaba da taimakonsa akan abubuwan da ya saka na ci gaba, musamman a wannan jihar Kano tamu, da ɓangaren 'yan kasuwa. Kuma ina ƙara godiya da shi Honorable Commissioner Alhaji Abbas Sani Abbas, wanda shi ma sanadiyarsa muka zo wannan guri. Na'am.
Kasancewar a baya kasuwar ku bata cikin kasuwannin da gwamnati kan tura shugabanci, gashi a kasuwar Ƙofar Wambai an yi muku, me zaka ce?
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa gwamna sai dai godiya da wannan matsayi da ya bamu, kuma ya ɗauko ni ni da nake cikin wannan kasuwa ya bamu a matsayinmu na sababbi waɗanda ba ma a taɓa bamu wannan kujera ba. Yau kasuwar Ƙofar Wambai ta shigo hannunmu, kuma hannun wanda yake cikin wannan kasuwa. Ba abin da za mu ce wa gwamna sai dai fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi kwamishina namu Alhaji Abbas Sani Abbas.
To ya ka ga wannan kasuwa bayan an baka shugabanci?
Abubuwan da muka tarar a wannan kasuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna addu'ar Allah Ubangiji ya dafa mana a wannan tafiya da muke ciki, da kuma ‘yan uwa ku sa ma addu'a. Kasuwar Ƙofar Wambai mun karɓe ta a cikin wani irin yanayi wanda cikin yardar Allah za mu iya yin mu gurin mu ga mun seta ta, ta koma cikin irin kasuwanni da suke gefunan Ƙofar Wambai kamar Kwari, Sabon Gari da sauran kasuwanni a jihar Kano.
Ta ina ne kake ganin an bar ku a baya?
Ta gurare da yawa an bar mu, ta guraren ba mu da hanyoyi, ko ina an cushe. Kullum ina maganar cushe wa'innan hanyoyi. Kasuwar Ƙofar Wambai in ka shigo ta ba za ka so a ce Ƙofar Wambai ka ma sake dawowa ba. To kaga wannan wani babban damuwa ne, a ce Ƙofar Wambai kasuwa a ce baka da hanya, kuma ga cunkoso, ga sata, kullum muna samun wannan ƙorafe-ƙorafe. Ga gine-gine da aka yi duk an cuccushe hanyoyi, ga ƙofofi, ƙofofin nan in babu su, don a taƙaice ma zan ce babu. To cikin wannan ikon Allah, cikin wannan tsari namu na wannan shugabanci, muna da manufofi ta ya za a yi ma kasuwar Ƙofar Wambai yau a ce akwai ƙofa gate gate wadda idan ka shigo za ka san ka shigo, kuma za ka fita ka fita, kuma za a zo a rufe, ka shigo ka fita an rufe. Kaga alhamdulillah muna da tsari akan wannan sosai.
Me kuke yi wajen ganin kun tattara bayanan 'yan kasuwar ku cewa kuna da mutum kaza a waje kaza mai saida abu kaza?
Akwai tsare-tsare da yawa da muke da su ta wannan ɓangare. Akwai tsari da shi sabon kwamishina ya shigo da shi na ɗaukan bayanan mutum, na harkar fom da ake ɗaukan bayanan 'yan kasuwa. Ta wannan ɓangaren muke so yanzu cikin yardar Allah za mu san ma mutane nawa ne a kasuwar.
Kasancewar kasuwar Ƙofar Wambai akan sayar da wasu kayayyaki da ake sarrafawa ko ake samarwa a nan gida da kuma wanda ake yiwa daga ƙasashen ƙetare. Me kuke yi wajen ganin an ƙara haɓaka kasuwancin wannan kasuwa?
Wannan abubuwan suna da yawa ma. Don wani aka ce masa a Ƙofar Wambai ana sai da allo sai ya mamaki. To duk wani allo da zaka ga mai sauka yana sauka ana bashi wannan allon a kasuwar Ƙofar Wambai ake yin sa. Kaga wani zai yi mamaki banda ya ji wannan bayanin nawa daga bakina. A Ƙofar Wambai ake. Akwai ƙungiyoyi da yawa, sama da ƙungiya 50 da wani abu a kasuwar Ƙofar Wambai, masu sana'a daban-daban suna nan da yawa. Muna da kyakkyawar alaƙa yanzu haka da su, mun ma zauna da su muna tattaunawa ya za a yi mu haɓaka wannan sana'o'i da suke a wannan kasuwar tamu.
Wani lokaci akan samu koke tsakanin 'yan kasuwa da jami'an hukumomi na gwamnati kamar irin su Karota. Me kuke yi wajen ganin an ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninku da ita?
Akwai wannan alaƙa tsakaninmu da wannan ɓangarori na harkar tsaro, Karota da 'yan sanda da duk wanda yake da ruwa da tsaki. Muna da shiri mai kyau tsakaninmu da su, za mu tattauna, za su ba mu haɗin kai, muna fatan su ba mu haɗin kai su zo su taimaki wannan kasuwa tamu a matsayinsu na jami'an tsaro na wannan gari namu.
A ƙarshe, me 'yan kasuwar Ƙofar Wambai za su sa rai daga gwamnatin ku ta Abba Gida Gida?
Abinda al'umma kullum suke mana fatan alkhairi kenan, shine ma sanadiyar zuwan mu wannan guri. Kowa ya san cewar wannan gwamnati ba gwamnati ta wasa ba, gwamnati ce mai sanya za ta taimaki al'umma, musamman 'yan kasuwa, tunda gwamnati ta 'yan kasuwa da kuma al'ummar Kano baki ɗaya. Ba mu da burin da ya wuce ya za a yau a ce ɗan kasuwa alhamdulillah ya ji daɗi, ya yi murna da wannan shugabanci na mai girma gwamna. Alhamdulillah, wannan shine dai abin da muke sa rai.
Al'umma su taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya sa inda muka karɓa lafiya mu gama lafiya. Wannan shine.